Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika masifa ta kunno duniya wadda ba mu san ƙarshen ta ba, tunda an san farkon abu ba a san ƙarshen sa ba. Mutane, ana jawo hankalinmu da mu tsaftace kanmu kuma mu gujewa shiga cikin jama'a da cakuduwa cikin mutane, saboda ba mu san wa Allah ya jarabta da cikin wannan iftila'i da muka faɗa ba. To, ba wani abu ba ne zan yi, ni ba malami ba ne, ɗalibi ne ni ma, koya nake. Amma na ji lokacin da malamai suke yawan faɗa mana akwai abin da Muhammad Rasulullahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da duk lokacin da muka ga wata masifa mu karanta "Alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalni ala kasiran mimman khalaqa tabdila." Zan maimaita: "Alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalni ala kasiran mimman khalaqa tabdila." Duk wanda ya ga wata musifa, kowace iri ce, ko ta accident, ko ta tashin hankali, ko ta masifa na cuta, ko ta talauci, ko ma wace iri ce, insha Allah idan ka jawo wannan aya ko addu'a, to Allah ya ce kai ba za ka shiga daga cikin waɗanda za a jaraba da irin wannan masifa da gani ba. Ina umartar mu da mu ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan wannan addu'a da na ba da a matsayina na ɗan Najeriya, wanda ni ba malami ba ne kamar yadda na faɗa, ina tunasarwa ne ga mutanen da suka sani da wanda ma ba su sani ba. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a duniya baki ɗaya da ƙasar mu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan masifa da ta kunno, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙinta. Allah ka kawo ta kusa da mu da dukkanin masoyanmu da musulunci baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai magana Lawal Ahmad. Ina so in yi amfani da wannan dama in jawo hankulan al'ummar musulman duniya ga baki ɗaya akan wannan cuta da ake ta magana ta mai suna coronavirus. Abin da nake so mutane su fuskanta shine duk wanda ya imani da Allah da ran tashin alkiyama, ya yi imani da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne aiko shi aka yi, ni na san babu abin da zai dame shi. Saboda haka ita cuta da ake magana, duk wanda Allah ya sa za ta kama, ya rubuta za ta kama shi, ta kama shi. Wanda Allah bai sa za ta kama shi ba, yana nan ba za ta kama shi ba. Saboda haka in dai ka yi imani da Allah kamar yadda na faɗa, to ka tsarkake zuciyarka, ka cire komai a cikin zuciyarka, ka sani Allah ne mai komai, Allah ne mai hana komai. Ubangiji Allah ya ƙara kare mu, Allah ya ƙara kiyaye mu, kuma sannan mutane a cigaba da addu'a, saboda babu wani abu da ya fi ƙarfin addu'a.
Assalamu alaikum al'ummar wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna mai jaje a wayanda Allah ya ɗora mu wannan cuta na coronavirus. Allah ya Ubangiji ya ba su sauƙi, ya sa mu kuma Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Akwai hanyoyi da ake ta ƙoƙarin wayar ma da mutane kai na gudun kada wannan cuta ta coronavirus ta yaɗu a ko'ina. Shine ana so mutum a kodayaushe ya zama yana yawan wanke hannunsa, kuma sannan ba a so mutum yana shi yawan shiga cikin mutane da yawa. Sa'an nan kuma kamar yadda gwamnatin mu ta garin Kaduna haka da sauran jihohi suka sa doka na mutane a kulle kasuwanni, ba zirga-zirga, ba yawo, mutane mu yi haƙuri mu daure. Wannan annoba ce Allah ya sako da ita, mu bi doka saboda kar mu zo mu sa wannan cuta ta zo ta yaɗu har a zo a rasa yadda za a yi da ita. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta wannan cuta.